Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo sakamakon wata tambaya da ɗan uwa yi mini ita, yake cewa don Allah ta yaya zai iya sanya wa dukkanin wani application nasa na wayarsa ta Android security. Sau da dama zai karɓi wayar wasu, da ya shiga cikin wasu application nasu sai ya gansu a kulle, ma'ana an sa musu key. Yake tambaya shi ma don Allah ta yaya ake sanya wannan key ɗin a kowane application na Android. To don ganin yadda za ka sanya wa wayarka ta Android security yadda ko wani ya karɓe ta ko da ka ba wani, ba wanda ya isa ya shiga mara wani application a cikin wayarka, face sai in ka yarda ka karɓa ka cire mai da kanka tukuna kamin ya shiga. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda ɗan uwa ya wannan tambayar cewa dan Allah yana so a nuna mai yadda zai sanya wa kowane application nasa na cikin wayarsa ta Android security, domin yana karɓar wasu wayoyin wasu sai ya ga an sanya masa security kamar yadda kuke gani haka. To shi ma don Allah ta yaya zai bi duk isa sanya wa application ɗinsa na wayarsa ta Android har ma ta keyboard ɗin security. To don ganin yadda za a sanya wa kowace waya ta Android security, ku kasance da mu cikin wannan bidiyon, ku biyo mu sau da ƙafa. To da farko dai shi dai sanya wa wayar Android security akwai hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce za ka iya zuwa Play Store ka yi download na wani application da ake cewa App Lock. Suna da sunaye iri daban-daban. Idan ka shiga cikin Play Store ka yi wannan, ka yi searching na App Lock, za su baka application da dama wanda za ka yi amfani da su domin ka sanya wa application ɗinka na Android security. Amma sai dai shi kuma wannan application yawanci idan ka sanya wa ma wayarka akan iya shiga cikin kowane application ɗinka duk da haka. Saboda me? Saboda akan iya yin uninstall ɗin wannan application ɗin ko kuma a yi pause ɗinsa ta yadda ba zai za a dakatar da shi daga aiki idan ka ba wa wanda ya san wayar, ya san kuma me yake a waya. To da zarar ka ba shi zai iya cire wannan, zai ma iya cire application ɗin gabaki ɗaya. Bayan ya gama abin da yake yi da wayar taka sai ya sake ma download na application ɗin ba tare da ka sani ba. To amma shi kuma akwai application kuma akwai kuma guri a cikin waya wanda za ka shiga ka seta shi, ka seta dukkanin application ɗinka a kansa, wanda duk application ɗin da kake so ka sanya wa security a cikin wayarka, kana shiga wannan guri da zan nuna mana yanzu za ka sanya wa wayarka ta Android security, kuma babu wanda ya isa ya iya cire wannan security face sai dai in zuwa yayi aka share wayar gabaki ɗaya aka yi mata flashing. Amma in dai ba haka aka yi mata ba, ba wanda ya isa ya iya cire ma wannan application, wannan security, saboda shi ba application ba ne wanda za a cire shi ko a yi uninstall ɗinsa tukuna. To don ganin kowacce waya kuma takan zo da wannan guri na app lock a cikin wayarta mafi akasari dai, dan ba zan iya cewa kowacce ba, amma dai mafi akasarin wayoyinmu na yanzu sukan zo da wannan waje. To da farko za ka shigo cikin setting ɗin, za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka sai ka lalubo application ɗinka na setting, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Kana lalubo application ɗinka na setting, idan ka yo sama ga guri nan, sai wajen da aka sanya security, sai ka taɓa wajen security ɗin nan. Kana shigowa wajen security sai ka yo sama. Idan ka yo sama ga guri nan an sa app lock, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To ni ma da ike akwai password, ina da security a kansa, saboda haka zan sanya security ɗin nawa kamin na shiga.
To zai buɗo ma fuska kamar haka. Idan kun duba duk nan, gashi nan, za ka ga duk wani application da ke kan wayarka ya bayyana a nan wajen. To idan ka duba daga ɓangaren hannun dama, gashi nan ga alamun kwaɗuna nan a kan kowanne application. To duk wani application nan da ka gan shi blue, to ya kasance na sanya masa security ne. Idan ba na son sanya masa security, kamar wannan 3MTT ɗin nan, da na taɓa shi kamar haka, za ka ga gashi nan gurin ya koma baƙi da fari, ba kamar blue ba kamar wannan. Shi ma wannan da na cire haka, za ka ga babu security. Shi ma haka. Alal misali, bara in ciccire su ku gani. Idan na koma, duk za ku ga na shiga, na je na shige su ba tare da wata matsala ba. Za su shigar da ni kai tsaye. Gashi nan na cire wajen keyboard ɗin nan, na kuma cire na Alƙur'ani nan, na kuma cire na 3MTT ɗin nan, na cire su. To bara mu fita mu koma free ku gani. Mu je wajen yau, gashi na cire na Alƙur'ani. Kaga yanzu Alƙur'ani ya buɗe, na shige shi kai tsaye. Gashi nan zai buɗe mun ba tare da wata matsala ba, saboda na riga na cire shi, na cire security. Na kuma cire na Arabic keyboard ɗin nan. Shi ma yanzu zaka ga gashi nan ya buɗe mun fuska, zai shiga da ni, ya shiga da ni duk inda nake so. To idan kana so ka sanya wa wayarka security, sai ka dawo ka shiga cikin setting ɗin, sai ka shiga wajen security ɗin, sai kuma ka yo ƙasa, ka yo sama, ka taɓa wajen app lock ɗin nan, sai ka sa security ka da ka san kana cire key da shi na wayarka. Bayan ka sa, zai buɗo ma fuskarsa kamar haka tare da duk wani application naka da ke kan wayarka. To yanzu wannan application ɗin duk da na sanya wa, duk da na cire wa wannan security kamar haka, kaga wannan na cire, kaga wannan ma gashi na cire. To kana taɓawa, in dai kaga ya koma blue haka, to ka riga ka sanya mai security kenan. In dai kaga ya koma blue blue da fari ɗin nan, to ka riga ka sanya mai security. Saboda ni yanzu yawanci duk zaka ga gasu nan da security a hannunsu. Gashi yanzu zan sanya wa Azan ɗin nan, kaga da saboda ban sanya ba. Zan kuma sanya wa screen recorder ɗin nan, zan kuma sanya wa Atine, zan kuma sanya wa wannan Artix AI ɗin nan, zan sanya wa contact ɗina. Wannan na yi haka ne yanzu don in sake fita ku san cewar abin da na faɗa hakan yake. Gashi nan kuma zan sanya a gallery ɗina, zan sanya wa 3MTT ɗin, zan sanya wa game ɗina gabaki ɗaya dai. Gashi nan dai kuna gani. To yanzu zan fita ku ga domin ku tabbatar da cewar eh, hakan yake. Kaga na sanya wa 3MTT ɗina. A Ƙur'ani ban sake sanya mai ba tukuna. Na sanya wa Azan, kaga gashi security ya shiga. Sai in yo ƙasa, na ma sanya wa WhatsApp ɗina, kaga gashi ma ya shiga. Na kuma sanya wa file manager ɗina, shi ma kaga gashi ya shiga. To kamar haka za ka bi duka sanya wa kowane application na wayar Android ɗinka security ba tare da wata matsala ba. Wannan ita ce hanya biyu da ake bi ake sanya wa kowace irin waya ta Android security a application ɗinsu, don gudun wani ya ɗaukar ma waya ya shiga wani guri ya ma wani abu da bai dace ba da sauran abubuwa makamantan irin wannan. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.